Za a yi maka. Za a barka ya addu'a ne NTV.
Assalamu alaikum. Baba. Hausa Television kenan muka kuma dama mun daɗe muna so mu ganka. Mu ƙara da kuma abubuwan da Allah ya shirya ma kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau gashi nan mun samu cikin ku ɗaya ya dasa maulidin a faɗin Ghana gaba ɗaya, kuma gashi nan yau baban yan kuɗi.
Malam Ishaq.
Malam Isa Fafana ko?
Eh.
Allahu akbar. To Malam Fafana kenan, ga mu je kusa da shi yau, bari mu masu sosai su a gaishe. Fafana, muna son ka gaya mana wani abu kan wannan maulidi da shi shugaban da ya hassasa wannan maulidi gaba ɗaya, kuma she ka mai addu'a kuma ka ma duniya addu'a da abin da kake da gaya da jama'a gaba ɗaya.
To malama. To malam, to. To yanzu zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Gaskiya ne, maulidi dai aiki ne na ƙwarai. Da yake shehinmu Ibrahim
radiyallahu ta'ala anhu
shi ya jaddada shi. Yana nan da can, amma ya tsofe. Ya yi kamar abin da aka manta da shi, wasu ma ba su san shi ba. To da shehi ya bayyana, cikin sunnonin da ya jaddada maulidi yana ciki. Da na je Kaulaha, ɗanmu Umar na Afiyu, Allah ji kanshi da rahama.
Amin, amin Shehu.
Ya kai ni inda maulidi Shehu Ibrahim ya zauna da mutum huɗu su biyar cikin ɗaki suka maulidin Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da suka fito, sai ya gaya musu kamar inda rai da lafiya, wata rana faɗin duniya mutum bai kidaya maulidi.
Allahu akbar.
Maulidi ya wato ya zama babban sunna. Ka gani, to cikin wannan lamari ne shehinmu kuma Shehu Usman Sharubutu, shugaban limaman kasan Ghana, shi ma ya samu nashi yula, ya zo ya hassasa maulidi. Na sama maulidi ya yi shekaru ana raya shi. To alhamdulillah, wanga alama ne na ci gaba da kuma ƙarfafa addini. In ba idi babba idi ƙarami, ba mu da wani taro irin wannan. Kusan ma ya fi idi ƙarami da idi babba. Wannan al'amari ne da yake da sirri da yawa, yake nan bai dukan lokaci. Saboda shi malam Allah ya taimake mu. Mu kuma da muke kasan muna taimakon su, Allah ya taimake mu. Allah kare gajiyar da mu. Allah sa abin ya bunkasa, ya bunkasa, ya bunkasa. Bunkasa musulunci. Abin da zai mai da musulunci baya Allah ya kiyaye. Mun gode, mun gode.
Mu ma Hausa Television mun gode ma Malam Isaku Fafana, mun gode ma sai malam daga wani wuri aka fito?
Zuberuwa.
Allahu akbar, lalle ana tare da gajiya. Mun gode malam, da mu barka dan huta. Mun gode jama'a. Shehun mu kenan kuma malamin mu Isaku Fafana kenan muka sadu da shi. Shi yasa kun ji irin zantuttukan da ya gaya mu. To da mu duba kuma mu kuma sadu da sauran shugabannin gaba ɗaya su mu yi magana su. Mun gode sosai. Wai malam ya fito. Na malam, mun gode.
Allah ya kara mana daɗin kai. Allah ya maimaita, Allah ya kai mu sabon lafiya. Alhamdulillah.
Malam na addu'a.
Assalamu alaikum.